Jama'a barka da warhaka ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ministan kuɗin Afirka ta Kudu da aka kora, Pravin Gordhan, ya ce dalilin da aka bayar na sauke shi daga kan mukaminsa shirme ne kawai. China ta rufe kusan rabin masana'antunta da ke sassaƙe hauren giwa. To kowane irin tasiri wannan mataki zai yi a kasuwannin sayar da hauren giwar na duniya? A ci gaba da rahotanninmu kan cikar shekaru 60 da fara watsa shirye-shiryen sashen Hausa na BBC. Yau za mu ji ta bakin waɗanda muke yi ne don su, wato masu saurare. Garan bawul ɗin da shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya yi wa majalisar ministocinsa a daren jiya yana ci gaba da tada kura a ƙasar. Daga cikin ministoci taran da aka kora har da ministan kuɗi Pravin Gordhan, wanda ake ɗauka a matsayin mutumin da ya daidaita tattalin arzikin ƙasar. Ba da sanarwar sauke shi ke da wuya sai darajar kuɗin ƙasar na Rand ta yi ƙasa da kashi 3.7 daga cikin ɗari. Gade Ibrahim Yawa da ƙarin bayani.
Masu zanga-zanga sun hallara a birnin Pretoria domin nuna rashin jin daɗin su akan garan bawul ɗin da shugaba Jacob Zuma ya yi wa majalisar ministocinsa. Daga ƙarshe dai a tsakar daren jiya ne shugaban ƙasar ya sauke ministan kuɗinsa da kuma wasu ministoci huɗu. Wannan shine garan bawul mafi girma da aka taɓa gani tun 1994. Fadar shugaban ƙasa dai ta nuna buƙatar a inganta yadda ake aiki. Amma matakin ya zo ne bayan zargin rashawar da ake yi wa shugaban ƙasar da kuma zarge-zargen cewa iyalin Gupta da ke da kusanci da shi ne ke juya gwamnatinsa. Babu dai alamomin damuwa tattare da tsohon ministan kuɗin yau da safe.
Ina gode muku da kuma sauran 'yan Afirka ta Kudu da dama da muka haɗu da ma waɗanda ba mu haɗu da su ba saboda ƙwarin gwiwar da aka bamu da kuma goyon baya da ƙara mana azama a shekara ɗaya da rabi da ta wuce, lokacin da muke shan suka ta fuskoki da dama yayin da muke ƙoƙarin yi wa 'yan Afirka ta Kudu aiki na gaskiya.
Hatta su kansu wanda garan bawal ɗin bai yi waje da su ba da jam'iyyar da ke mulkin sun bayyana kaduwarsu game da koran mutumin da ake ganin yana daidaita tattalin arzikin ƙasar.
My strong objection to the removal of the Minister of
Abin da yasa nake adawa mai ƙarfi game da cire shi shine an yi hakan ne bisa ga zarge-zarge na ƙarya, na kuma faɗa wa shugaban ƙasa haka.
Dole ne yanzu 'yan adawa da kuma waɗanda suka juya wa Zuman baya a cikin jam'iyyarsu su yanke shawarar mataki na gaba. Ana dai kiran da a gudanar da wata ƙuri'ar yanke ƙaunar, amma ta dogara ne akan yawan 'yan majalisar 'yan jam'iyyar ANC da za su juya wa shugaban nasu baya.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mai wa shine mataki mafi mahimmanci da aka taɓa ɗauka a yaƙin da ake yi na kare giwayen Afirka. Gwamnatin China ta rufe kusan rabin shaguna da masana'antun ƙasar inda ake sassaƙe hauren giwa, kuma ta ce nan da ƙarshen wannan shekarar za ta tilasta wa sauran shagunan da su rufe. China ce da yake kan gaba a duniya wajen shigo da hauren giwar. Gadar rahoton Isa Khalid.
An kwashe ɗaruruwan shekaru ana sassaƙar hauren giwa a China, amma waɗannan masu aikin su ne za su kasance na ƙarshe. Jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a kan lamuran da suka shafi namun daji ya zo domin shaida rufe wurin wannan sana'ar.
This is a momentous day in China where we see
Wannan muhimmiyar rana ce a China inda muke ganin ana aiwatar da shawarar da aka yanke. Mun ga shagon da aka rufe kasuwancinsa na hauren giwa.
Wannan mataki da China ta ɗauka bai zo da wuri ba. Giwa a Afirka na fuskantar ɓacewa daga doron ƙasa. Kashi 70 cikin ɗari na hauren giwar na tafiya ne zuwa China. Wannan harka na ɗaya daga cikin waɗanda ake tilastawa su rufe a yau. Mai shagon ya nuna wata shaida da ke cewa yana samun hauren giwarsa ne ta halattacciyar hanya.
Na ji baƙin ciki, kuma koma a ce ka rusa harkar ba zai hana wannan haramtaccen kasuwanci ba, sai dai ma abin ya ƙaru.
Amma masu fafutuka da suka hada da Yarima William, wanda da kansa ya roƙi shugabannin China akan wannan batu, suna da ja. Suna cewa masana'antu kamar wannan na nuna wa masu sayayya cewa sayan hauren giwa ba laifi ba ne, kuma suna sharewa masu aikata laifi hanya. Saboda haka yana da muhimmanci a daina wannan ciniki. Amma tambayar har yanzu ita ce, dama can an haramta sayar da hauren giwar a China ta shafin intanet.
Amma duk da haka abu ne mai sauƙi a samu hauren ta wannan hanya. Bincikenmu ya nuna cewa sabon matakin ba zai dakatar da harkar gabaki ɗaya ba, amma duk da haka wani muhimmin mataki ne. China za ta dakatar da wannan sana'a mai daɗaɗɗen tarihi domin ceto giwaye.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kamfanin wayar salula na MTN ya biya gwamnatin Najeriya wasu ƙarin dala miliyan 98 akan tarar da ta ci kamfanin a cikin watan Oktoba bisa gazawarsa wajen toshe layuka fiye da miliyan 5 da ba a yi wa rajista ba. Najeriya ta buƙaci MTN ɗin da ya biya tarar ta dala biliyan 1 da miliyan 800 a cikin shekaru 3 ta hanyar ba da kaso-kaso har guda shida. Saudiya ta kaddamar da wani shirin yin afuwa na tsawon watanni 3 ga bakin haure da ke aiki a ƙasar. A ƙarƙashin shirin za a ƙyale bakin hauren su fice daga ƙasar ba tare da an ci su tara mai yawa ko yi musu wani hukunci ba. An yi amanar cewar dubun dubatar bakin haure da ke zaune a ƙasar ba tare da izini ba za su yi amfani da wannan dama domin ficewa daga ƙasar. To a ci gaba da kawo maku rahotanni kan bikin cika shekaru 60 da fara watsa shirye-shiryen sashen Hausa na BBC. Yau wakilinmu a Kano Yusuf Ibrahim Yakasai ya ji ta bakin wasu daga cikin masu sauraronmu. Ya fara ne da 'yan mazan jiya, wato waɗanda suka shafe shekara da shekaru suna sauraron shirye-shiryen sashen Hausa na BBC tun lokacin da aka kafa sashen.
Tun ba rediyoyi a duniyan nan, a Najeriya muke sauraro, sai guri-guri muke sauraron rediyo. To da shiri irin su rediyo abokin hira, su na gwamna masu gida rana, duk an lokacin ana yin wani shiri na kasuwanci, shi ya taimaka mu wajen fahimtar kasuwanci na zamani.
Lokacin duk ba wata kafar labarai da za ka ji sai BBC, sai rediyon Najeriya na Kaduna, amma sahihan labarai su ne BBC. Idan lokacin BBC ya yi, sai ka samu mutane kama ana ɗaura aure ko suna a gida an taru. BBC ba ta wuce ni, safe da yamma dare ba ta wuce ni, saboda ta zama kamar jini da tsoka a tare da ni.
Yanzu an samu kofin labarai da yawa, amma sahihin labari, a samu sahihin labari wanda za a tabbatar da shi, in ba a gun BBC aka ji ba, ya zama wasan yara ne.
Kuma BBC tana ɗaya daga cikin tsofaffin gidajen rediyo da suke tace labarai kuma suna da ingantattun ma'aikata. BBC tana ba da gudunmawa sosai ga rayuwar mutane gaba ɗaya ma ba ni ba, tun daga fannin zamantakewa da kuma labarurrukan abubuwan da yake faruwa.
Mutane da dama suna ɗaukar BBC ma kamar wahayi, inda aka ce labarin daga BBC ne to yanke an riga su cewa labarin haka yake, ba don kuma saboda yadda suke ƙoƙari gurin tantancewa, wato balancing kenan, kowane ɓangare ana ba shi haƙoƙinsa, kuma sannan da ƙoƙarin samo labarin da suke ba wai cikin gida kawai ba, ƙasashen duniya gabaki ɗaya suka ƙoƙarin samo labaransu.
BBC ta yi matuƙar tasiri a rayuwata. Sakamakon sauraron BBC da nake ko da yaushe har ya samu ra'ayin karantar wannan aiki na jarida saboda tasirin da ya.
To madalla, to a fagen wasanni kuma FIFA ta miƙa ƙarin shaidu ga hukumomin Amurka da na Switzerland yayin da ta kammala bincikenta a game da zarge-zargen cin hancin da ake yi wa wasu jami'anta. FIFA dai na ba da haɗin kai ga hukumomin tsaro tun watan Mayu na 2015 lokacin da aka kama jami'an nata a birnin Zurich. Har yanzu dai hukumomi na ci gaba da bincikensu. A wasan tennis kuma Johanna Konta ta ce sai ta yi da gaske a yayin da za ta fafata da Caroline Wozniacki a wasan ƙarshe na gasar Miami Open a ƙarshen mako. Wannan ne karin farko da wata 'yar Birtaniya ta kai wasan ƙarshe a gasar ta Miami Open. Konta ta doke Venus Williams ce a wasan kusa da na ƙarshe. Ɗazu-ɗazun nan kuma Rafael Nadal ya yi nasarar kaiwa wasan na ƙarshe na gasar bayan ya doke Fabio Fognini. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu a madadin duka sauran abokan aiki na ne Alhaji Jori Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.